Rikici a jam'iyyar APC ya ɗauki wani sabon salo bayan da shugabanni a gundumar Birnin Magaji Local Government ta ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji suka kira taron manema labarai a jiya a Birnin Magaji, inda suka barrantar da kansu da cewa su kan ba su san da wani maganar korar Honorable Aminu Sanin Jaji daga jam'iyyar APC ba. Har suka ce lalle za su ɗauki matakai ko za su ɗauki mataki ga wasu waɗanda suka kira tsiraru, waɗanda za a iya cewa suka yi gaban kansu wurin zartar da wannan hukunci. To za a iya cewa lalle matakin da suka ɗauka ya kawo hedikwatar jam'iyyar APC a yau ɗin nan, inda da yammacin yau ne aka kira taron manema labarai, inda shugabanni daga jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji suka gabatar da ƙorafinsu zuwa ga shugabannin jam'iyyar APC a mataki na jiha, wanda mataimakin shugaban jam'iyyar APC a mataki na jiha da mataimakin sakatare da mataimakin ma'ajin kuɗi da sauran shugabannin jam'iyyar APC suka karɓi wannan ƙorafi ta hannun shi sakataren jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji. Wanda bayan karɓar wannan ƙorafin ne wanda ya jagoranci zaman, mataimakin shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, ya tabbatar da cewa lallai matakin da aka ɗauka a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji na cewa an kori Honorable Aminu Sanin Jaji, ɗan majalisar wakilai mai wakiltar ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji, cewa wannan matakin ba a yi shi kan ƙa'ida ba kuma ba su amince da shi ba. Har ma ya ce wa'yansu abubuwa da ake gudanarwa na jam'iyyar suna dai gani ne kawai ana gudanar da su, inda suka yi jawabai dangane da matsaloli da ke damun ita karankanta jam'iyyar APC ko kuma shugabannin jam'iyyar APC a mataki na jiha, wanda har suka bayyana shugabanci da ake yi a halin yanzu a mataki na jiha da cewa ba su gamsu da shi ba. Sun yi dai fatali da kusan matakin da aka ɗauka na cewa an dakatar da Honorable Aminu Sanin Jaji daga jam'iyyar APC a mataki na jiha, inda suka tabbatar da cewa kuma matakin da shugabannin jam'iyyar APC na gundumar Birnin Magaji suka ɗauka na cewa sun dakatar da babban sakataren jam'iyyar APC na jiha, Honorable Ibrahim Umar Ɗan Galadima Garasoni, da shugaban jam'iyyar APC na Birnin Magaji Local Government, da sakataren jam'iyyar APC na Birnin Magaji Ward, da shugaban jam'iyyar APC na Birnin Magaji Ward, da cewa matakin ya yi daidai kuma sun goyi bayan shi. Sun yi bayani filla-filla cewa wannan matakin da aka ɗauka, an ɗauki mataki ne kusan za a iya cewa na bai ɗaya da su suka amince da shi a halin yanzu. Don haka sun amince da dakatar da shi sakataren jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Ɗan Galadima Ɗan Malikin Birnin Magaji, wanda suka ce da shi da waɗannan mutanen guda huɗu da mataki na gunduma ya dakatar, to lalle tabbas sun dakatar da su, kuma za su ɗauki wannan ƙorafi kai tsaye zuwa ga hedikwatar jam'iyyar APC ta ƙasa, wanda suka ce za su tabbatar da cewa sun hannunta wannan ƙorafi ga shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sun dai bayyana hakan ne a taron manema labarai da suka kira a yammacin yau.
Jam'iyya wasu an ba su, wasu kuma an nuna ƙarhi ya ci masu har bayan sallah, duk an yi wannan. Don haka ga yanzu gaskiya ba za mu taɓa bari a ce jam'iyyar APC wani na mulkin ta daga cikin ɗaki ne ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka koma cikin ɗaki ka ce kana mulkin jam'iyyar APC, ba za mu taɓa yarda da wannan ba. Bisa ga tattaunawa da muka yi mu wannan EXCO, kamar da kuka gani, wannan ƙorafi da mutanen ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji suka kawo, mun karɓe shi, kuma muna tabbatar muku da cewa za mu kai shi gaban jam'iyya national. Amma kun san da cewa ba mai ikon dakatar da wani EXCO sai EXCO na mazaɓa. Kuma idan EXCO na mazaɓa sun yi hukunci, kai matsayinka EXCO na jiha ko matsayinka ciyaman na party na jiha, baka da ikon dakatar da EXCO na mazaɓa akan hukuncin da sun kai. Don haka bisa ga wannan muke amfani da wannan dama mu tabbatar da cewa duk.
Abinda mutanen ƙaramar hukumar mulki na Birnin Magaji suka kawo, jam'iyya ta karɓa. Sannan duk recommendation da shawarwari da suka baya a cikin wannan takarda, mun karɓe su kuma mun aiwatar da su. Za mu karanta kamar yadda suka aiko cewa mazaɓar Birnin Magaji ta dakatar da mutum huɗu waɗanda suka yi wannan aika-aika domin suna son su ga rashin zaman lahiya da kwanci hankali, rashin kwanci hankali ya samu jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. Don haka ba za mu taɓa lamunta wannan ba. Na ɗai, EXCO na mazaɓa na mazaɓar Birnin Magaji sun tabbatar da dakatar da Honorable Ibrahim Umar Ɗangaladima, sakataren jam'iyya na APC na jiha, sun dakatar da shi daga jam'iyyar APC. Mu ma mun aminta da wannan dakatarwa. Haka kuma EXCO na mazaɓa na Birnin Magaji sun tabbatar da dakatar da Alhaji Yusuf Adamu A Goma, ciyaman na jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, sun dakatar da shi daga zama memba na jam'iyyar APC. Mu ma mun aminta da wannan dakatarwa. Haka kuma EXCO na mazaɓa na Birnin Magaji sun aminta da dakatar da Bello Mai Zogale, wanda ake sani da Bello Mai Amaka, ciyaman na mazaɓa ta jam'iyyar APC ta Birnin Magaji, a sun dakatar da shi daga jam'iyyar APC. Mu ma mun tabbatar da wannan hukunci. Haka kuma EXCO na mazaɓa ta Birnin Magaji sun tabbatar da dakatar da sakataren jam'iyya na mazaɓa Salmanu Umar daga jam'iyyar APC. Mu ma mun tabbatar da wannan hukunci. Don haka ina sanar da jama'a cewa daga yau waɗannan bayan Allah guda huɗu da muka karanta muku, Honorable Ibrahim Ɗangaladima, Alhaji Yusuf A Goma, Alhaji Bello Mai Zogale da Salmanu Umar, daga yau ba 'yan jam'iyyar APC ba ne sai an gama binciken da ake yi.